Littafin Zallar Sha'awa kashi na 14. A wancan karon da suka haɗu ɗin, tabbas ta kalla wannan abun ya zo masa saboda da yake buga mata gwatso, ta kalla abun ɗin yana zuwa, ta kalla ya fara sassautawa. A haka haka har ya zamana ya faɗi ƙasa ya barta yana mana numfashi a hankali a hankali. To a nan ne fa take ɗan fahimtar abun ɗin. Anya wannan ba shi ne abun da ake gaya kuwa maniyyi ba? Yanzu kuma ta ji shi yana zuwa bakinta. Tana cirewa kuwa ya wanke wata fuska da wannan ruwan abun ɗin. Take tambayarsa, "Alhaji, wannan kan menene sunan shi?" Ya ce, "Wannan shi ne maniyyi da ake magana." "Oh, dama wannan shi ne? Allah sarki. Ni ai ban shina ba." "Eh, shi ne wannan." "To, kuma na kalla ba kiya sha." "Ai ana sha ai." Ta ce, "Ana sha kuma Alhaji?" "Eh mana ana sha. Ki sha ki ji mana, za ki ji abin da za ki ji." Ta ce to. Ta kai bakin da ta ɗan tsotsa hakan nan. Ta ji shi ne wani kala kala hakan nan. Amma saboda jaraba ita ma ta fita hayyacinta. Haka ta biye masa take ta faman tsotsa tana sha tana lashewa tana wani gurnani kamar wata zakanya a jeji. Haka ta biye masa shi kuma ya ci gaba da tuttura mata sandan girma a bakinta. Ya yi wannan salon ɗin ya ɗauki lokaci yana yi mata hankali kawai sai ji ta yi abu yana ƙara shiga ƙasanta. Ta azama hannunsa yake sa mata saboda wancan karon ma hannun shi ya fara sa mata kafin sandan girmansa. A sai yanzu kan ba hannun ya sa mata ba, sandan girman ya tura mata ya shige wawar. Ji ta ya cika mata waje. Ji ta yi ɗan guntun ciwon nata da ya ɗan fame mata ya taso. Ai ta wani tsala ƙara mai uban ƙarfi. Ya yi sauri ya haɗe bakin su waje ɗaya yana ce mata, "Mm mm mm haba 'yan mata, me na irin wannan ƙaran kuma? Ai sai ki sa ki tara mana mutane ai." Ta ce, "Ai gara tara mana mutanen ɗin kana faman kashe ni, ya ba zan yi ihu ba. Kai wallahi na fahimci kirkin ka bai da yawa. Yanzu in ba rashin tausayi irin naka ba, ina ni ina ɗaukan wannan abun naka kana ta faman ƙara danna min abu a ƙasa na kana sa ni ina shiga wani hali. Wancan karon fa wallahi sai da na fara ganin fari fari fa saboda tsaban na ji azaba." Wani dariya ya yi mata irin na manya ya ce, "Ai wannan shine tabbacin kin fara girma kenan. Dama haka ake a gane mutum ya girma. Ba akwai hanyoyi da ake bi a gane mutum ya girma ba? Sai an ba mutum wahala sannan za a gane cewa ya girma. Kai wallahi baka da tausayi, tausayinka ba shi da yawa." "Oh to shi kenan, ki yi haƙuri, in Allah ya yarda zan kiyaye sannan kuma zan rage abin da nake yi miki." "Gara ma ka rage wallahi, don wallahi idan na mutu maka shi kenan ka ɗauki alhakin raina." "To shi kenan ba damuwa, in Allah ya yarda zan rage miki ko." Ta ce dariya ya fi kam. Yana magana nan fa sandan girmansa yana ƙasanta yana kan buga mata gwatso yadda yake so don ya ƙi barin ta ma ta ɗan wani hoɓɓasan kirki. Abin da yake gabansa kawai yake faman a'auna mata. Abin da yake gabansa kawai yake faman zuzzura mata saboda damuwansa kawai shine ya ji ta ta karɓi kayan aikin sosai yadda ya kamata don shine burinsa. Don idan ba hakan ya yi mata ba, baya tunanin za ta dinga girmama sa, baya tunanin cewa za ta karɓe shi hannu biyu-biyu. Gara ya yi mata duk wani abubuwan da ya kamata wanda za ta ji shi damdam kafin nan ya fara sassauta mata. Kuma hakan aka yi bayan ya zura mata gwatso ko ya dinga buga mata gwatso. Haka take ta faman raki da shishiɗa da magiya da muzanya da waye-waye. Amma ina Alhaji Gambo kan ko a jikinsa ba abin da ya sha masa kai. Haka yake ci gaba da gurzanta yadda ran shi yake so. Ya gurje ta sosai matuƙa yadda yake da buƙata kafin nan ta ɗan bashi tausayi ya ce to bari in ɗaga ki yanzu kan. Ɗaga ta yayi amma sandan girmansa tana tsaye gallin gal ita kuma tana kwance ta ce, "Me yasa ka ɗaga ni mugu kai azzalumi? Ka zo ka yi abin da kake yi mana da ƙarshe ma sai ka kashe ni. Ba shi kenan ba sai kowa ya huta." Ya ce, "Ni na isa in kashe ki? Ai ban isa in kashe ki ba. Ban isa ba ni asuwa in kashe ki. Saboda haka ki yi haƙuri, ki ma kin san bari miki abin da ranki baya so ba.
Yanzu ɗin ma ban san ya aka yi na miki wannan ba. Don Allah ki yi haƙuri, kin ji ko? Wannan kenan. Gefen Alhaji Salisu kuwa yana nan a ofis ɗinsa yana zaune. Gaba ɗaya hankalinsa ba a ofis ɗin shi yake ba, saboda damuwansa kawai shine a yanzu ya kalla ya bar ofis ɗin nan. Don a yanzu idan bai samu wacce zai rage abin da yake ji a kanta ba, bare ya samu sukuni ba. Gashi matansa kaf sun girma sun tsufa. Haka zalika shi baya sha'awansu. Dan yana sha'awansu ma ba kamar wacce yake so ya samu yarinya ɗanya shatal ba. Kawai shi matsalarsa kawai shine ya samu yarinya 'yar harka ƙarama wacce zai fasa ta tana kuka, tana ihu, tana masa magiya. Irin wannan yake da buƙata. Yana tafiya a motarsa a hankali hankali cikin nutsuwa da kalle-kallen gefe da gefe, ko da Allah zai haɗa sa da wanda yake da buƙata. Wasu 'yan mata ya gani guda biyu suna tafiya da alamun akwai ji da isa da ƙasaita. Suna tafiya a hankali hankali suke tafiya da sawu. Bai ankara ba sai gani yayi sun tare keke napep sun shiga. Suna shiga kuwa 'yan matan nan gaba ɗaya su biyu ne sun tafi da imaninsa da kuma tunaninsa. A baya a baya ya bi su, yana bin su, yana bin su. Sun fahimci cewa wannan motan da yake bayan su ne bin su yake, amma da yake su ma 'yan duniya ne hayaƙin taba, ba su kula shi ba, ba su zame ko ina ba sai jami'a. A nan masauƙinsu yake. Suna zamewa kuwa suka biya mai mashin kuɗinsa suka shige cikin hostel nasu. Bayan sun shiga cikin hostel nasu kuwa, ashe su ba a nan suke kwana ba, sun kama gidansu a gefe. Ashe abu za su karɓa. Suna karɓa kuwa shi kuma yana cikin mota yana jiran su. Haka ya kalla sun ƙara fitowa sun tare mai mashin. Suka ɗan ƙara tafiya kaɗan, bai wuce ɗan tafiya ₦100 ba ma, suka ƙarasa gidan da suke. Nan ma suna kula da shi yana bibiyan su, amma ba su ce masa ƙala ba. Isan su ke da wuya suka buɗe gate suka shige abinsu. Wani ƙaton gida ne babu laifi. Gidan mutane da yawa ne amma kuma fat fat ne. Inda suka kama ciki da falo da banɗaki da kicin da komai da komai abin da ake da buƙata ne. Sannan haka zalika akwai mota a gidan sun kai guda biyu, amma ba su cika hawa motan ba saboda ba da ƙafa. Suna shiga kuwa Alhaji Salisu ya zo bakin gate ya tsaya yana da leƙe-leƙe. Kawai ya yanke shawaran gara ya shiga. Yana zuwa daidai na kansa. Mai gadin da yake gadi a wajen daman su biyu ne suka ce, "Lafiya kuwa Alhaji, me ke faruwa?" Ya ce, "Ina so na shiga ne." "To ka shiga haka kawai, an gaya maka nan club ne ko wajen sayayya? Nan fa gidan mutane ne ka ce za ka shiga." "Eh, ina son shiga ne, akwai wanda nake son duba ne." "A'a, gaskiya duk wanda zai shiga nan dole sai da izini, dole sai an bashi dama tukunna zai shiga, ba wai haka kawai ake shiga ba." "To amma yana da kyau ai ku barni in shiga saboda ba ku san da me na zo ba." "Eh Alhaji, gaskiya ba za ka shiga ba." Kuɗi ya zaro rafan 100,000 ya ce, "To ga wannan kuɗin raba ko yanzu za ku iya bari na shiga?" Suka ce, "A'a Alhaji." "To ba komai Alhaji, Allah ya kiyaye, sai ka fito." Ya ce, "'Ya'yan iska kawai, kun ce ba kwa ji, ai kuna ji." Suka ce, "Alhaji magana ne." Ya ce, "A'a, ba magana ba ne." Kan shi tsaye ya tafi bai zame ko ina ba sai inda ya kalla matan nan sun shiga. Suna shiga ko shi ma yana zuwa da sallama a bakinsa. "Salamu alaikum, salamu alaikum, sannun ku dai." Suka juyo cikin ƙasaita da ji da kai da isa da izza. Sun kai wajen minti 2 a haka kafin nan ɗayan daga ciki ta ce, "Amin wa alaikum salam, ya dai malam, lafiya kuwa kake ta faman bibiyan mu? Haba 'yan mata, inda tunda kika kalla ina bibiyan ku kan ai ma kin san dole ina so na yi muku magana ne." "Ka mana magana? To me haɗin biri da gada? Sannan me ya kawo hura zani in ba ƙazamin damu ba? Haba 'yan mata, yanzu dai ki haƙuri ki bani dama domin mu zauna mu yi magana." Ta ce, "Kai asuwa." Ɗayan ta ce, "A'a, dakata, dakata, bashi mu ji da me ya zo." "To ko ke fa 'yar gari, mu je mu zauna mu yi magana." To shikenan.
Ka shigo. Haka ya bi su a baya zanga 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 zanga. Suka je cikin falonsu suka zauna, suka ɗauko ruwa da ɗan lemu suka ajiye, suka ce, to ga kayan ƙishin ruwa, ko kana da buƙata? Ya ce gaskiya ina da buƙata, amma yanzu ku ɗin dai ku na fi buƙata akan wannan lemun ɗin. Mu kuma ya za a yi ka buƙace mu biyu? In ma za ka buƙata ɗin ba mutum ɗaya za ka buƙata ba. Eh gaskiya kyan samu ɗin kan in babu damuwa ina buƙatan ku ne ko ku biyun ɗin. Saboda akwai abokina wanda shi ma na san cewa dole zai buƙaci ɗaya a cikin ku. To ni ban gane buƙata buƙata ba. Me kake shirin faɗa ne? Haba 'yan mata, ya kamata ku gane abin da nake nufi. Sannan kuma na san kun fahimta, kawai dai kuna ja min aji ne. Ina da buƙatan mu ƙulla soyayya ce da ɗaya daga cikin ku. Sannan ɗayan ma kuma ina so na kama ma abokina saboda shi ma yana da buƙatan hakan ɗin. To gaskiyar magana ne shine ba na jin za ka iya soyayya da mu saboda a zahirin gaskiya shine muna da tsada sosai matuƙa. To na san dai duk tsadan ku dai kuɗi ne ai zai saya ai ko ba wai wani abu daban ba. Eh gaskiya kuɗi ne zai saya. To shikenan, yanzu kana ga nawa ne farashi na? Amma me sunanki? Sunana yana da tsada ba. Eh ki faɗa mini me sunanki? Sunana Rufaida. Rufaida? Rufaida sunanki? To shikenan, na siya sunan Rufaidan nan naira miliyan 3. Miliyan 3? Gaskiya ne. A da je da kai ba sai an ce ka ƙara ba saboda mun san zuwa nan gaba za ka iya ƙarawa saboda mun kalla kamar akwai wuta a hannunka. Ƙwarai kuwa ni kuwa nake da wuta a hannuna. To ke fa me sunanki? Ko za ki faɗa min sunanki? Duk da dai ba ni nake mu'amala ba, da abokina ne, kuma duk abin da nake so shi ma yana so. Sannan kuma duk abin da na ga ya yi mini to shi ma ya masa. Dan inda ke kaɗai ce ba zan ji daɗi ba Rufaida, amma tun daga nan ƙawarki nan kin ga ai shikenan shi ma abokina sai samu abokiyar haɗi. To shikenan, za ka iya yin duk abin da ya kamata kenan kafin abokin naka ya ƙaraso, ko kuma dai a'a iya naka za ka yi, in abokin naka ya ƙaraso sai ya nashi? A'a, kada ki damu, duk abin da na yanke shi ma abokina ya yi masa. Ok, to shikenan, ina jinki. Ke kuma me sunanki? Sunana Mishat, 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 Mishat. Amma me full ɗin sunan ɗin? Kai dai ka bari a haka. Sunana kenan Mishat, ita kuma Rufaida. To shikenan ba komai, hakan ma ya mini. To yanzu ko da mu iya shiga mu je mu ɗan tattauna mu ɗan huta kafin nan kuma abokin ya ƙaraso. Dan yanzu haka ma kafin na shigo na masa text duk inda nake ya zo ya same ni. Dan yanzu haka ma ba zai jima ba zai ƙaraso. Da sauri hakan nan to me za a jira tun daga nan tsuntsu daga sama gasasshe ya faɗo. Kin ga bai kamata a tsaya ana wani jira ba. Gaskiya Alhaji ya yi sauri. Ya kamata dai ka bari ne sai irin zuwa gobe hakan nan. Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi baki san a wani halin ke ciki ba. Ni na san halin da ke ciki. Dan Allah ki yi haƙuri ki bani dama domin mu ɗan more zuwa na wani lokaci kaɗan ko da ba da yawa ba ne. Dan Allah ki yi haƙuri Rufaida. Ta ce to Alhaji, amma kai me sunanka? Sunana Alhaji Salisu. To shikenan ba matsala. Ƙawata bari mu shiga, in nakin ya zo kuma sai ku je ku yi abin da ya kamata. Ai ba su gama rufe baki ba suka ji sallama. A'a mutumin, to yaya? Kai lafiya ƙalau fa, to ya labari? Labarin nan sai a slow. Gaskiya ne. To bismillah. Ke ce wance abokina ya kama mini? Ƙwarai ni ce. To me sunan naki? Mishat, Mishat ko? Gaskiya ne. To amma kai kuma me sunanka? Sunana Alhaji Abdulhadi. Allah sarki Alhaji Abdul. Gaskiya ne. To ya kake? Dare fa? Da mu shige ko? Mu shige. Haka kowanne shige shashinsa. Alhaji Abdulhadi Ya shige shashinsa shi da Mishat. Shi kuma Alhaji Salisu ya wuce shashinsa shi da Rufaida. Kowanne ya shiga shashinsa domin ba wa kowa, ko in ce domin ba wa juna haƙƙinsa. Allah sarki. Wato Allah ya hore ma Mishat arziki matuƙa, babu laifi. Allah ya hore mata mazainai, sannan kuma tana da dukiyan Fulani, babu laifi, shi ma Allah ya hore mata. Sannan ga ƙira tamkar ita ce ta yi kanta, don ko ita ce aka bata dama ta yi kanta, to iya abun da za ta yi kenan, babu laifi. Gaskiya Allah ya hore mata abubuwa komai da komai, komai cif cif, komai cif cif Allah ya hore mata. Ba abin da mutum zai nema a wajen ƴa mace bai samu a wajen Mishat ba, babu laifi sosai matuƙa. Haka Alhaji Abdulhadi yake ta faman haɗe yawunsa maƙwat maƙwat saboda yarinyar nan ta tafi da imaninsa, sannan kuma ta tafi da duk wani kasala na jikinsa. Wannan kenan. Gefen Alhaji da shi da Rufaidansa kuma, shi ma ƙara mata kallo yake saboda ɗazun ba kallon ta yayi da kyau ba, yanzu ne yake kallon ta. Babu laifi, yarinyar nan fa matuƙa abubuwa sun kankama yadda mutum baya tunani. Abubuwa sun ciccika mata waje sosai, babu laifi. Sannan ga wani ƙamshi da yake tasowa a jikinta yake dukan hancinsa. Gaskiya gaskiya wannan ƙamshin nata babu laifi. Wani takowa ta yi na kisisina, ta tako ta zo gabansa ta ce, "Alhaji, yaya dai? Ko akwai canji ne? Ko akwai gyara ne Alhaji? Alhaji, ko dai ban yi ba ne? In ban yi ba ya kamata ka faɗa gaskiya, ka ce gaskiya ban yi maka ba. Ka ga sai a sake." ‘Yan mata kenan. Ai ji nake kamar na sa ihu saboda yadda kika tafi da tausayina da kuma imanina. Gaba ɗaya ji nake kamar na tsala ihu saboda kallon ki da na yi a gabana. Ta ce, "Haka ko Alhaji?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa. Ke ma kin san ba wanda zai kalle ki ya ji bai ƙyasa da ke ba, kuma bai ji kin tafi da wani dukkan ilahirin abubuwansa ba." Ta ce, "Alhaji kenan." Hannu ta kai ta danƙi sandan girmansa a cikin wando. Zaro ido yayi yana ganin ta ya ce, "Wai kai, gaskiya ne, lallai da a je da ke." Allah sarki. Duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai.